طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne da ya daidai da daren 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 18 ga watan Agus shekara ta 2010. Wannan shine kaset na 20 daga cikin jerin giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma da muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Jama'a, idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin tafsirin Suratul Baqara, a inda muke tattaunawa dangane da ayoyin nan na farko-farkon Suratul Baqara waɗanda suke ta bayani dangane da muminai da sakamakonsu, kafirai da sakamakonsu, munafukai da kuma nasu sakamakon. Ina fata an gane. Sannan ya ce mastawa ila sama'i. Sannan sai kuma da Allah Maɗaukakin Sarki ya gama waɗannan halittu, yanzu in ka lissafa za ga a cikin kwana nawa kenan? A cikin kwana 6. Sannan sai Allah ya tinkari sama. Wahiya dukhanun, a lokacin sama ita hayaƙi ce, ba a riga an halicce ta ba. Sai da ya gama halittar ƙasa da abin da za a rayu a cikin ƙasa, a lokacin babu sararin samaniya, ita lokacin hayaƙi ce. Sa'annan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ta. Faƙala laha walil ardi itiya taw'an aw karha. Sannan Allah ya ce wa ita sama ɗin da ita ƙasa ɗin, ku zo ku ainihin wato lissina kanku gare ni a halin biyayya ko kuma a halin tilas. Qalata, sama da ƙasa sai suka ce wa Allah Maɗaukakin Sarki, ataina ta'i'in, mun zo muna masu biyayya gare ka ya Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce faqadahunna sab'a samawatin. To waɗannan ainihin wato sammai sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara su, sai suka zama ainihin su kuma guda nawa? Guda bakwai. Fi yaumaini, a cikin kwanaki 2. Kwana nawa kenan? Kwana 8 kenan ko? To za a warware wannan matsalar insha Allahu ta'ala. In ka duba sama, ai ƙasa Allah ya halicce ta a cikin kwana 2. Halittu da abubuwan da za a gudanar a cikinta na masarufi su kuma a cikin kwana 2. Sa'an nan a cikin kwana 4, kwana 6 kenan. Sa'an nan sai kuma sama, ita kuma Allah Maɗaukakin Sarki da ɗaya da ta biyu da har ta zuwa ta bakwai, su kuma a cikin kwanaki 2. Sai ya zama kwana nawa kenan? Kwana 8, yini 8 kenan. Mu gyara Hausar, yini 8 ba kwana 8 ba. Yini 8 daban da kwana 8. Ina fatan an gane. Wa auha fi kulli sama'in amraha. Sannan kowace sama daga cikin ta ɗaya har zuwa ta bakwai, Allah Maɗaukakin Sarki ya mata wahayin umarnin da yake so ta bi. Wa zayyana sama a duniya bi masabiha wa hifza. Allah ya ce amma ita saman duniya sai muka yi mata ƙawa, muka yi mata ado da fitulu, su ne waɗannan taurari, wa hifza, kuma suka zama ainihin tsaro ga ita ainihin wato sararin samaniya ɗin. Su waɗannan taurari a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi hikimomi guda biyu na halittarsu. Hikimar farko ita ce inna zayyana sama a duniya bi zinatinil kawakibi wa hifzan min kulli shaitanin marid. Shaidanu da suke zuwa suke kai farmaki ko kuma suke zuwa domin ɗauko wasu hirarraki da mala'iku suke yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci waɗannan taurari ne don su zama tsaro ga wannan ainihin sama. Ina fata an gane.
A wani wuri Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wa bin najmi hum yahtaduna, da taurari kuma suke shiryuwa. Shine waɗannan taurari da kake gani, Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya su a sararin samaniya. Tsabar zama a daji da Larabawan ƙauye suke yi da kuma tsabar ilimin taurari da Allah ya hore wa wasu, ya kai ma wani zai iya ɗaga kanshi sama, in ya kalli inda taurarin suke sai gane tauraruwa kaza ita ce ke ɓangare kaza, tauraruwa kaza ita ke ɓangare kaza. Na haka in ya ɓace a cikin sahara ko kuma yana tafiya a kan teku, sai gane cewa in ya kaɗa gabas maso kudu nan ne hanyar garinsu. Wa bin najmi hum yahtaduna. Ina fata an gane. Wa zayyana sama'a duniya bi masabiha wa hifza. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce saman duniya muka yi mata ado da ainihin wato taurari, waɗannan fitilu, a matsayinsu na ainihin wato abin haskakawa da kuma tsaro. Zalika taqdirul aziz alim. Wannan tsari ne na Allah wanda yake gagararren sarki kuma mai ilimin da babu wanda yake daidai da shi. Malam ya ce fa fi hadha dalala ala annahu ta'ala ibtada'a bi khalqil ardi awwalan thumma khalaqa as-samawati sab'an. Wannan bayani da muka karanta, jama'a, ya fassara mana cewa ƙasa ita Allah Maɗaukakin Sarki ya fara halittawa, sannan kuma daga baya ya zo ya halicci sammai guda bakwai. Wa hadha sha'anul bina, wannan shine tsarin gini dama, an yubda'a bi imarati asafilihi. Gini ana fara shi daga ina ne? Daga ƙasa. Thumma a alihi, sa'annan sai kuma a yi saman shi, ba'da zalika, bayan ƙasa ta tabbata. وقد صرح المفسرون بذلك كما سنذكره بعد هذا إن شاء الله. Malaman tafsiri sun fito karara sun faɗa haka kamar yadda za mu zo mai bayani in Allah Maɗaukakin Sarki ya so. Bayan da babban malami Alhafiz Ibnu Kathirin Dimashqi ya ainihin wato kammala waɗannan bayanai, sai ya ce fa amma qauluhu ta'ala, magana Allah Maɗaukaki da Allah yake cewa ko a antum ashaddu khalqan am samaa banaha, am sama'u banaha. Ku mutane, ku kuka fi tsananin wahala wajen halitta ne ko kuwa sama? Sama fa Allah shi ya gina ta. Ma'ana da ku da sama, waɗanne ne suka fi ainihin wato, wane ne ya fi tsananin wahala? In kuna ganin sama ta fito, sama Allah Maɗaukakin Sarki ya gina ta, balle ku. Rafa'a samkaha, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ɗaga wannan rufi nata, fasawwaha, sannan ya daidaita ta yadda kake ganinta. Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha. Allah Maɗaukakin Sarki shi ke sa dare ya yi duhu, sannan Allah shi ke fitar da hasken yini ko kuma hasken hantsi daga cikin wannan duhun dare. Wal arda ba'da zalika dahaha, sa'annan kuma ƙasa bayan haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya dawo ya mulmula ta. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Daga nan ne sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da ruwa daga cikin ƙasa da kuma tsirrai ko ciyayi wuraren da ainihin ake kiwo. Wal jibala arsaha, duwatsu kuma Allah ya zo ya kakkafa su. Mata'an lakum, duk waɗannan Allah ya yi su ne don jin daɗinku, don morewarku, don amfaninku, wali an'amikum, da ku da dabbobinku. Faqad qila, Ibnu Kathirin ya ce sai aka ce inna thamma hahuna innama hiya li'ataf al-khabar ala al-khabari la li'ataf al-fi'li ala al-fi'li kama qala sha'ir. To wannan wata mas'ala ce jama'a. Wannan mas'ala kuwa ita ce, shin yadda muka ji wancan tartibi, Ƙur'ani ya bayyana cewa ƙasa aka fara halitta sannan aka halicci sama. To sai kuma ga wannan aya tana cewa a antum ashaddu khalqan amis sama'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha, sai ce wal arda ba'da zalika dahaha. Sai wasu suka rude. Wannan na daga cikin matsalolin malaman kimiyya da fasaha waɗanda su kansu sai daga baya suka gano. Ƙasa Allah Maɗaukakin Sarki ya fara halitta, amma da ya halicce ta, ya halicci duk halittun da ke cikinta, bai gyara ta yi mata kwaskwarima ba, sai kuma ya tunkari halittar sama. Sai da ya gama halittar sama sannan sai ya dawo sai ya gyara ainihin ita ƙasa ɗin. Na haka ayoyin farko suna magana akan ƙasa aka fara halitta sannan sama. To.
To ayoyi na biyu kuma suna magana yi wa ƙasa kwaskwarima da gyaranta, saɓanin sama. Ita sama da Allah ya halicce ta, nan take sai zuba mata adanta a lokacin da ya halicce ta. Ko kun fahimta? Ita ko ƙasa da Allah ya halicce ta sai batta babu fasali, sai da ya gama halitta sama ya gyara ta, sannan sai dawo dahaha. To wannan dahyu ɗin, wannan gyaran shine ya faru daga baya. A ƙarƙashin haka babu tufka da warwara a tsakanin ayoyin. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To sa'an nan sai bayan Ibnu Kafir duk da ya gama kawo waɗannan waƙoƙi da tabbatar da waɗannan maganganu, sai ce wa hadhihi al-aya dallatun ala anna al-arda khuliqat qabla as-sama. Wannan aya tana nuni akan cewa ita ƙasa ita aka fara halitta kafin sama, kama qala fi ayati Fussilat, kamar waccan aya ta cikin suratu Fussilat wadda ainihin muka gabatar: Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada, dhalika rabbul alamin, wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin, ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين، فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Sai malam ya ce فهذه وهذه دالتان, da waccan aya da wannan ayar gaba ɗayansu suna nuni ne ala annal arda khuliqat qabla sama, ƙasa aka fara halitta kafin ainihin sama. Wa hadha ma la a'lamu fihi niza'an bainal ulama. Yace duk malamai a iya sani na ba su yi wani saɓani ko jayayya ba, illa ma naqalahu Ibn Jaririn an Qatada, sai dai wata magana da al-Imamu Ibn Jaririn at-Tabari ya ɗauko ta daga al-Imamu Qatada, annahu za'ama anna as-sama'a khuliqat qabla al-ardi. Shi Qatada ya riya cewa sama aka fara halitta kafin ƙasa. Wa qad tawaqqafa fi dhalika al-Qurtubi fi tafsirihi. Yace da al-Imam al-Qurtubi ya zo wannan mas'ala a cikin tafsirin shi, sai ya tsaya cik, liqaulihi ta'ala, saboda Allah da kanshi cewa ye: a antum ashaddu khalqan am sama banaha rafa samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. To wal arda ba'da zalika dahaha ɗin nan ita ce ta ruɗa al-Imam al-Qurtubi, kamar ya goyi bayan maganar da Qatada ya ce, sai kuma ya ga ga wasu ayoyi nan. Qalu, sai suka ce, fa zakara khalqas sama. Kun ga a nan sai Allah madaukakin sarki ya ambaci halittar sama qabla al-ardi, kafin ainihin ƙasa, amma ba haka ba ne. Anan Allah ya faɗi halittar sama ne kafin gyaran ƙasa. Gyaran ƙasa daban da halittar ƙasa. Ina son ku gane tartibin abin. Ƙasa da aka halicce ta ba a tsaya an yi mata kwaskwarima ba. Da Allah ya halicce ta shikenan sai ya wuce zuwa ga halittar sama. To ita sama da Allah ya halicce ta sai ya mata adanta da kwaskwarimarta da gyaranta da duk wani security aka samar mata. To bayan haka shine sai ya ce wal arda ba'da zalika dahaha. Bai ce wal arda ba'da zalika khalaqaha ba. Dan haka ba halittar ƙasa ce ta zo bayan halittar sama ba. Ƙasa aka fara halitta, sannan aka halicci sama, sannan Allah ya dawo kuma ya gyara ainihin ƙasa. Kama a ce kayi gida ne da na ƙasa da na sama. Da ka tafi sai kai na saman, da ka kammala na saman aka yi mai filasta, aka yi fenti, aka tare, aka sa wutar lantarki, aka yi komai, sannan sai kuma ka dawo ƙasa ka fara filasta, ka fara gyare-gyare. Ko kun fahimta jama'a? Da haka in aka tashi sai a ce ƙasa aka fara ginawa sannan sama. Amma ita sama da aka yi gininta sai aka yi tare da kwaskwarima da fenti da gyare-gyare, sannan aka dawo aka fara gyaran ƙasa. To in wani ya zo sai ga cewa ab, sai da aka gama sama tukuna aka dawo ake ƙasa. A'a, ƙasa aka fara yi, sannan aka yi sama, sannan aka dawo ake kwaskwarimar ƙasa.
Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Wato wannan magana wata babbar magana ce wadda sai da ta haifar da rudani a wurin malaman hadisi tun daga zamanin da har zuwa yanzu. Ita ce Ibnu Kathirin yake so ya kai ainihin zuwa gare ta. Ga ta nan, sai ya ce: wa qad dhakara Ibnu Abi Hatim wa Ibnu Mardawiya fi tafsirihi hadhihi al-aya الحديث الذي رواه مسلم والنسائي في التفسير أيضا من رواية ابن جريج عن أبي هريرة قال. Wani hadisi ne sahihi a cikin Sahihu Muslim, jama'a. Sai da yawanci sai waɗannan ayoyi sai suka rikita fahimtar wasu malamai, sai suka dubi hadisin, sai suka ce hadisin ma yana da illa. Hadisin bai da illa ko misƙala zarratin. Da hadisin al'imamu Muslim da Nasa'i suka ainihin fitar da shi daga ainihin Ibnu Jurayjin, shi ko daga Abu Huraira, kala ya ce: akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama bi yadayya. Abu Huraira ya ce manzon Allah ya kama hannayena, faƙala, sai ya ce: khalaqallahu turbata yawmas sabti. Rana Asabar Allah mahalicci ya halicci ƙasa. Wa khalaqal jibala fiha yawmal ahad. Duwatsu kuma ranar Lahadi Allah ya yi su. Wa khalaqa shajara fiha yawmal ithnaini. Allah madaukakin sarki ya halicci bishiyoyi a ranar Litinin. Wa khalaqal makruha yawmal thulatha. Munanan abubuwa kuma da ke faruwa a ƙasa, su kuma ainihin Allah ya halicce su ranar Talata. Wa khalaqan nura yawmal arba'a. A ranar Laraba Allah maɗaukakin sarki ya halicci ainihin wato haske. Wa bassa fiha ad-dawabba. Allah ya zuba dabbobi da sauran halittu yawmal khamis, a ranar Alhamis. Wa khalaqa Adam ba'da al-asr yawmal juma'a. Ranar Juma'a bayan sallar la'asar Allah ya halicci Annabi Adam min akhir sa'atin min sa'atil juma'a, a ƙarshen lokuta daga cikin lokutan yammaci na ranar Juma'a, fima ko bain al'asr ila laili, tsakanin sallar la'asar zuwa ainihin wato sallar dare. To jama'a, kun ji wannan hadisi. Yanzu ka fahimci wannan hadisi, ji: ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kwanaki nawa? Yini 7. Asalin inda ake samun batarnaka kenan. Bahaushe baya lissafi da yini, Bahaushe da dare yake lissafi, sai ce kwanan ka nawa. Balarabe kuma da yini yake lissafi. Don haka duk sanda Bahaushe ya zo zai yi lissafi, lissafin Balarabe sai ya samu matsala a cikin lissafin. Misali, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tashi maganar dabbar aƙiƙa, cewa ya ana yanka ta a yini na bakwai. Yini na bakwai shine in an haifi yaro ranar Juma'a, sai ka fara lissafi daga ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Yini na nawa kenan? Yini na takwas. To kaga a nan yini na nawa Annabi ya ce? Yini na bakwai. Don haka an haife shi a yinin Juma'a, to yini na bakwai shine me? Yinin Alhamis. Don haka rana Alhamis za ku yanka mishi rago, ku yi mishi suna. Ku karanta littafin Tuhfatul Maudud, shekara kusan 700 da ta gabata sai da Ibn al-Qayyim ya tattauna game da wannan matsalar. Ya ce amma Imamu Malik ne ya ce ana yankawa ne a ranar in ta kewaye ce, amma wannan magana ce wadda ba ta da dalili, domin Annabi ya ce tuzbahu anhu yawma sabi'ihi, a yinin shi na bakwai daga ran da aka haife shi. A nan abin da nake so ku gane, an fara halitta ne rana Asabar, ƙarshen halitta kuma ya ƙare ranar Juma'a. Nawa kenan? Yini 7 kenan. Kaga babu wata tufka da warwara. To wannan hadisi sai ainihin wato al-Imam Ibnu Kathirin sai ya ce wa hadha hadith min gharaib Sahihi Muslim. Wannan hadisi na daga cikin hadisan da suka zo a cikin Sahihu Muslim waɗanda suka zo da wata irin ma'ana mai ban mamaki. Wa qad takallama alaihi Ali ibn al-Madini wal Bukhari wa ghayr wahid min al-huffaz wa ja'aluhu min kalami Ka'b, wa anna Aba Hurairah inna ma sami'ahu min kalami Ka'b al-ahbar, wa inna ma ishtabaha ala ba'd ar-ruwa faja'aluhu marfu'an, wa qad harrara dhalika al-Baihaqi.
Waɗannan maganganun tun daga farkonsu har ƙarshen su kuskure ne, cewa malamai sun ainihin tabbatar da cewa wannan asalin hadisin yana da illa. Illar ko ita ce ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba ne, Ka'abul Ahbar ne ya faɗi. Ka'abul Ahbar shi kuma da ya faɗi, Abu Huraira ya ji daga gare shi, sai wasu masu riwaya suka danganta abin da kuskure zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ko kaɗan ba haka ba ne. Hadisi ne sahihi, ingantaccen hadisi kashamsi. Abu Huraira ya ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Babu rikici, babu rudani ko misƙala zarratin dangane da abin da ya shafi ma'anar wannan hadisin. Asalin wancan rudanin da aka ɗora wa hadisin ya taso ne daga rashin fahimtar waɗancan maganganu na ayoyin can. Wancan dahayu da Allah yake magana shi daban da khalqu. Halittar ƙasa Allah ya yi ta ne yaushe? Kafin halittar sama. Amma gyaran halittar ƙasa Allah ya yi ta ne bayan ya gama halittar sama da kuma ainihin gyara sama. Don haka hadisin ya zo yana tabbatar da haka ne, ba hadisin yana rusa haka ba ne. Ka karanta ainihin wato Al'anwar al-Kashifa na Malam Abdulrahman al-Muallimi, da littafin Silsilatul Ahadith Sahiha, da littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila, tahqiqin Dr. Rabi Abdulhadi al-Madkhali. Don haka jama'a, babu wani rikici dangane da wannan. To wannan dahayu da Allah Maɗaukakin Sarki yake magana dangane da ƙasa shine mulmulata da kuma ainihin wato gyara ta yadda za ta yi daɗin zama da kuma rayuwa a cikinta. Don haka gaskiya saboda Allah, magana ce wadda yake babu saɓani ko miskala zarratin cewa ƙasa mulmulalliya ce, dunkulalliya ce. Wannan bai saba ma ainihin Alkur'ani ba ko miskala zarratin. Shi kanshi Alkur'anin abin da ya faɗi ɗin kenan. Ina fata an gane. Don haka malaman kimiyya ne suka zo suka gano waɗannan abubuwan daga baya. To in suna faɗe, saboda ƙarancin malamai da suka goge da tafsiri waɗanda za su bayyana kimiyya ta Alkur'ani, sai zama kamar cewa ƙasa mulmulalliya ce. Ba a taɓa jinta ba sai a bakin malaman kimiyya da fasaha 'yan boko ko Turawa. Shi yasa wasu ustazai sai su ce, dan me za a ce ƙasa mulmulalliya ce? Ƙasa mulmulalliya ce da nassin Alkur'ani da fassara sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, babu tantama, babu ainihin shakka dangane da haka. To me yake faruwa? Kai da kake cikin ƙasa sai ka kasa gane haka saboda ƙanƙantar halittarka da kuma girman halittar ita sama ɗin. Misalin wannan shine kama a ɗauki shazumamu ne sai a saka shi a cikin ƙoƙo. In aka saka shi a cikin ƙoƙo, saboda ƙanƙantar shi da kuma faɗi da girman ƙoƙon, me zai rinka gani? Ƙoƙon a miƙe yake. Haka ne ko ba haka ba? Amma haƙiƙanin al'amari abin da yake faruwa, wannan ƙoƙo mulmulalle ne. Kamar yadda ka ɗauki ainihin wato shi wannan ƙwaro ka ɗora shi akan kankana, duk inda ka tsaye da shi me zai rinka gani? Zai rinka ganin miƙaƙƙiyar ƙasa ce miƙe. Amma kai kuma da kake gefen su fa, ka tabbatar da cewa wannan kankana mulmulalliya ce. Don haka jama'a, duniya mulmulalliya ce, ƙasa mulmulalliya ce. Wannan ya yi daidai da Alkur'ani kuma ya yi daidai da kimiyya da fasaha. Allahu ya tajalla li ilmin hadisi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Na'am, to sai Allah Maɗaukakin Sarki bayan da ya gama waɗannan shimfiɗu dangane da abin da ya shafi halitta ta duniya da kuma halitta abubuwan da suke rayuwa a cikin duniya, to sai Allah ya kawo tarihin halitta mafi muhimmanci a wurin shi, ita ce halittar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce, wa idh qala rabbuka lil mala'ika.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
To kamar yadda da dama daga cikin malaman tafsiri sukan bayyana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci aljanu ne a wannan duniya ya ajiye su kafin halitta Annabi Adam. Wannan kaɗai yana da shaida ne a wasu ɗaiɗaikun ayoyi a cikin Alkur'ani, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa, wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Aljani kuma mun halicce shi kafin halitta Adamu Da ainihin wato bakin wuta, ko kuma da wuta wadda take mai guba ce a jikinta. Wannan aya tana tabbatar da cewa an fara halitta aljanu a wannan duniya kafin halitta Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ko shekara nawa ne tsakanin wannan halitta ta aljanu da ainihin halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam? Allah Maɗaukakin Sarki bai bayyana wannan a cikin Alƙur'ani ba. Hadisi ingantacce bai zo da haka ba. Abin da kaɗai Ƙur'ani ya nuna mana, aljanu su aka fara halitta a wannan duniya, sannan aka zo aka halicci ɗan Adam, aka halicci Annabi Adam. Waɗannan aljanu da aka halicce su, kamar yadda su malaman suka bayyana, sai aka yi ta samun rashin zaman lafiya tattare da su. Sakamakon haka, kashe-kashe da barna ta zubar da jini da yaƙoƙi da tashin tashina suka yi yawa a wannan duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya hallaka su, ya yi shawara da kanshi akan cewa zai halicci wata halitta, wannan halitta kuma ba irin waɗancan halittu ba ne. To a lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zartarwa da kanshi wannan shawara, sai mala'iku suka samu ainihin labari daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai sake yin wata halitta wadda za ta zo ta zauna a wannan sararin duniya. To kasantuwar mala'ikun sun ga abin da ya faru ga waɗancan halittu, su ne aljanu, shine sai suke gaya wa Allah Maɗaukakin Sarki: "Ya Allah, za ka sake yin wata halittar kuma ta zo ta sake yin barna, ta sake zubar da jini? Mu da muke tasbihi, muke tsarkake ka, Allah, ba mu isa ba?" Shine Allah ya ce: "Wa idh qala rabbuka lil mala'ika", ka ba su labarin sa'ad da Ubangiji ya ce wa ainihin wato mala'iku. Wato kenan wannan labari na halittar Annabi Adam ba daga ko ina ne mala'iku suka same su ba, daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki ne. Ya ce: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa", zan sanya wani mayau a ainihin wato bayan ƙasa. Abin da ake nufi da mayau shine wanda zai zauna a bayan ƙasa madadin waɗancan halittu waɗanda ainihin suka zauna suka kasa zama lafiya. Daga cikin ma'anar ainihin wato khalifa shine wanda zai zauna a bayan ƙasa ya tabbatar da dokokin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so a tabbatar da su. Kalu, sai mala'iku suka ce: "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha?" Ya Allah, za ka sake sanya waɗanda za su sake ta'adi a cikin ƙasa, wa yasfiku dima, su zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, gashi mu muna tasbihi, muna gode maka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka ya Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ibada kake so, mu ba mu isa ba? Qala, sai Allah ya ce: "Inni a'lamu ma la ta'lamuna", ni Allah na san abin da ku ba ku sani ba. Wannan magana da mala'iku suka faɗi ga Allah Maɗaukakin Sarki ba sun faɗe ta ba ne don su wa Allah karan tsaye, ba kuma sun faɗe ta ba ne don hassada da ke cikin zuciyarsu game da wannan sabuwar halitta da Allah ya ba su labari. A'a, sai dan suna faɗa wa Allah ne sakamakon shi ya fara gaya musu. Sai suka ji tsoron abin da ya faru a baya kada ya zo ya faru a gaba. Me yasa suka ji tsoron haka? Saboda ba su san gaibu ba. Don haka Allah ya ba su labari da cewa: "Inni a'lamu ma la ta'lamuna", na san abin da ku ba ku ainihin sani ba. Ina fata an gane. Waɗannan maganganu haka ainihin wato Alƙur'ani ya zo mana da su, yana ba mu labarin al'amuran da suka faru tun shekaru aru-aru kafin a samar da mu da kuma babanmu ainihin Adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wa allama Adam al-asma'a kullaha." Na'am.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة، ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
قالوا.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
قال.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض؟ قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi nuna wa mala'iku gaskiyar hukuncin da ya zartar, sai ya ainihin wato bullo musu ta hanya mafi ɗaukaka, wadda da ita ce ɗaukaka Adam da shi da zurriyar shi. Wannan hanya ita ce ɗaukaka Adam, ita ce ɗaukaka 'ya'yan Adam har alkiyama ta tashi, ita ce hanyar ilimi. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Adam sunayen al'amura baki ɗayansu, sunayen halittu gaba ɗayansu. Sun ma'arabahum alal mala'ika, sannan sai bijirar da waɗannan abubuwan ga mala'iku, ya nuna wa mala'iku waɗannan abubuwan waɗanda Allah ya sanar da Adam, su kuma mala'iku Allah bai sanar da su ba. Faƙala, sai ce, an bi'uni bi asma'i ha'ula, ku faɗa min sunayen waɗannan halittu, in kuntum sadiqina, idan ku masu gaskiya ne a maganar ku da kuke cewa Ubangijinmu ba zai yi wata halitta wadda ta fi mu ba, domin ga mu muke tsarkake shi, muke gode mishi, muke ainihin girmama shi. Qalu subhanaka. Da Allah ya ce wa mala'iku su faɗa mishi sunayen waɗannan abubuwa, sai suka ce tsarki ya tabbata gare ka. Sun faɗi wannan ne a babin jin mamaki da kuma mayar da al'amari ga Allah. Sai suka ce la ilma lana, Allah, ai ba mu da wani ilimi, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu, kuma tun da muke baka taɓa sanar da mu sunayen waɗannan abubuwan ba, saboda haka babu hanyar da za mu san su. Innaka antal alimu, Allah kai ne mai matuƙar ilimi, alhakimu, kuma kai ne gwani. Abin da wannan tarihin yake nuna mana jama'a shine lokacin da mala'iku ke tunanin Ubangiji ba zai yi wata halitta wadda ta fi su ba, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar musu da kuskuren wannan tunani nasu, da cewa a'a, shi Allah shine mahalicci, kuma shi yana da hanyoyin da yake fifita wanda ya so daga cikin halittar shi. Ashe tsabar zikiri da yawan ibada ba shi ne zai sa kai tunanin cewa kafi wani ba, domin abin da mala'ikun nan suke tunanin dalilin fifikonsu ga duk wata halitta shine suna zikiri, suna gode wa Allah, suna tsarkake Allah, sannan su ba a taɓa kama su da wani kuskure ko kuma wani laifi ba. Amma da Allah Maɗaukakin Sarki ya zan yana da nashi ma'aunin wanda ya sha bamban da irin nasu ma'aunin, sai Allah Maɗaukakin Sarki sai sanar da Annabi Adamu ilimin da su bai sanar da su ba. Waɗannan abubuwan da Allah ya sanar da Annabi Adam, sai Allah ya gabatar da su ga mala'iku cewa idan kuna da gaskiya akan fifikon da kuke gani kun yi wa duk wata halitta saboda kuna zikiri, kuna tsarkake Allah, to ku faɗi sunayen waɗannan abubuwan. Sai suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ai ba abin da muka sani sai abin da ka karantar da mu. Tun da muke baka taɓa karantar da mu sunayen waɗannan abubuwa ba, na haka ina za mu san su? Kai ne masanin komai, kuma kai ne mai hikima a cikin duk aikinka. To yanzu kenan mala'iku sun sallama wa Allah Maɗaukakin Sarki. To tunda sun sallama wa Allah Maɗaukakin Sarki, dama ba jayayya suke da shi ba. Kala, sai Allah ya ce ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, ya kai Adam, ka faɗa wa mala'ikun nan sunayen waɗannan abubuwan da suka kasa faɗin sunayensu. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, yayin da Annabi Adam ya faɗa wa mala'iku sunayen waɗannan abubuwa, qala, sai Allah ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ban faɗa muku dama cewa ni ne na san abin da ke fake a cikin sammai da ƙasa ba? Wa a'lamu ma tubduna, kuma ni na san maganganun da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumuna, da kuma maganganun da kuke ɓoyewa. A nan malaman tafsiri suka ce maganganun da Allah Maɗaukakin Sarki ke ishara zuwa ga waɗanda mala'iku ke bayyanawa su ne maganganun da suka faɗi a nan. Waɗanne maganganu suka faɗi a nan? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Maganganun da suka ɓoye wanda Allah ya san da su, su ne Ubangijinmu ba zai yi wata halitta wadda ta fi mu tsarki ba, domin mu ba abin da muke sai zikiri dare da rana, sannan mu ba a taɓa kama mu da saɓon Allah ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya san duk abin da ke fake a sammai da abin da ke fake a cikin ƙasa. Sannan Allah ya san abin da su mala'ikun suke bayyanawa da ainihin abubuwan ma da suke ɓoyewa. Dangane da waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin karantar da Annabi Adam, malamai sun yi maganganu masu ɗimbin yawa waɗanda haƙiƙanin al'amari waɗannan abubuwan, malamai suka ce ingantacciyar magana su ne asalin ilimi, wato sunan komai da amfanin shi da yadda ake sarrafa shi. Daga nan ne matakin ilimi ya kama. Misali, in aka ɗaga maka aska, sai a ce wannan sunanta aska, an yi ta ne da ƙarfe kuma aski ake da ita. In aka ɗaga maka wuƙa, sai a ce wannan sunanta wuƙa, kuma ana yanka duk wani abu ne wanda ake buƙata a yanka saboda yana da laushi. Misali kenan, dukkanin ilimi ya fara daga sanin sunan abu da kuma definition, shine ta'arifi, da kuma amfani da wannan abun. Waɗannan su ne matakai na sciences. Duk wanda yake buƙatar ya samu wani ilimi, in aka ce sallah, sai a ce mecece sallah? Sai a ce wata ibada ce da Allah ya saukar wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda take da ruku'u da sujuda, kuma ake yin ta ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Kuma wannan sallah nau'i biyu ce: akwai wadda take farilla, akwai wadda take nafila. Sai ka ji an ci gaba da bayani. Don haka dukkanin ilimi, dukkanin gwani cikin malamai, idan ya zo zai kawo abin da jama'a shi ba su sani ba, yana farawa da gabatar da sunan abun. Bayan gabatar da sunan abun, sai kuma bayani dangane da abun, sannan amfanin shi, yaya kuma ake amfana da shi. Daga nan ilimi ya fara. Waɗannan ayoyi, kamar yadda malamai suka faɗi, suka ce a cikinsu Allah ya ɗauko wani tarihi wanda da shi ne ya ɗaukaka gidan mu mutane, shine gidan Annabi Adam. Ya ɗaukaka da me? Da ilimi. Na haka da ilimi ne kowane gida yake ɗaukaka. Ina fata an gane. Domin a ƙarƙashin ilimi ne ake samun tasbihi da godiya ga Allah da kuma tsarkake Allah. Dukkan gidan da ya zama babu ilimi, amma ana tasbihi, ana tsarkake Allah, ana godiya ga Allah, akwai yiwuwar shirka ta shigo wannan gidan. An fahimci wannan da kyau? Don haka mai ilimi ya fi mai ambaton Allah. Abin da ake nema ga mai ilimin shine ya tsaya ya fahimci ilimin nashi, ya aiki da shi. Na haka, ya kai ɗan Adam, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka darajar babanka Adam da ilimi, kai ma kuma Allah zai ɗaukaka darajarka da ilimi. To Allah wadarai ga ɗan Adam idan ya bar wannan kan gida nasu ya koma zuwa ga ƙasƙanci, shine jahilci. Na haka jama'a kun ji, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka Adamu ne da daraja akan mala'iku. Saboda me? Saboda ilimi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Saboda haka duk wanda ya samu ilimi, jama'a, ya raya kan gidansu. Wanda ya zauna cikin jahilci, to ya yi batan bakatantan. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Na haka waɗannan ayoyi suna bayyana ainihin wato daraja da ainihin wato Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ainihin samu akan ainihin wato mala'iku. To daga nan ne malamai na tauhidi suka ce yanzu kenan ana cewa ɗan Adam ya fi mala'ika daraja. Wannan magana ce mai nauyi, a kanta sai da wani babban malami ya sha ɗauri tsawon shekaru, shine Al'imamu Ibnu Abil Izzi Alhanafi, wanda ya sharhin Al'aqidatu Tahawiyya. Saboda a cikin littafin nashi Sharhul Aqidatu Tahawiyya ya tabbatar da cewa mutane nagari, salihan bayin Allah, sun fi mala'iku. Ya ce abin da ya sa ya ce salihan bayin Allah, saboda su mutane an yi su ne da yiwuwar su yi saɓon Allah kuma su yi biyayyar Allah. Su kuma mala'iku tun farko an tsara su ne babu saɓon Allah tattare da su, don haka wannan siffar siffa ce lazima gare su. Ɗan adam ko duk inda kaga cewa ya tsayu kyam akan hanya Allah, to ya kai matuƙa wajen ƙoƙari. A ƙarƙashin haka ya fi wanda asali an tsara shi ne don ya bi layi guda.
Shi an tsara shi ne ya iya nan, ya iya nan, har ya iya karkatuwa daga hanyar barna ya dawo hanyar nagarta. Sai Ibnu Abil Izzi Alhanafi ya tabbatar da cewa salihan bayin Allah sun fi ainihin wato mala'iku daraja. To wannan magana ta ja mishi ɗauri, kuma magana ce wadda yake akwai jayayya ƙwarai da gaske. Sai ka karanta wannan sharhi nashi na ainihin wato Al'aqidatu Tahawiyya zaka ga haka. Amma dai abin da ake so ka gane, Adamu ya samu ɗaukaka akan mala'iku saboda ilimi. Kai kuma za ka iya samun ɗaukaka akan 'yan uwanka mutane da aljanu ta hanyar ilimi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ya zo a cikin hadisin Anas wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka ainihin ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: yajtami'u al-mu'minuna yawm al-qiyama fayaquluna law istashfa'na ila rabbina, fayatuna Adam fayaquluna anta abun nasi, khalaqaka Allahu biyadihi wa asjada laka mala'ikata wa 'allamaka asma'a kulli shay'in, fashfa' lana ila rabbika hatta yurihana min makanina hadha, fayaqulu lastu hunakum, wa yadhkuru dhanbahu fayastahi. Abinda hadisin yake tabbatar mana da ma'anonin da waɗannan ayoyi suka zo da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa mumine za su tattaru a ranar alkiyama, sai su ce, ina ma da mu je wurin Ubangijinmu mu nemi ya cece mu mana. Sai su muminan sai su ce, bari mu je wurin Adam. In suka je sai su ce wa Adam, anta abun nasi, kai ne uban mutane gaba ɗaya, khalaqaka Allahu biyadihi, da hannun shi, da hannun Allah Allah ya halicce ka, ma'ana Allah ya halicce ka da hannun shi. Wa asjada laka mala'ikatahu, ya sanya mala'ikun shi su yi maka sujuda. Wa allamaka asma'a kulli shay'in, Allah ya sanar da kai sunan komai. Fashfa lana ila rabbika, ka neman mana agaji wurin Ubangijinka, hatta yurihana min makanina hadha, don ya hutashe mu daga wannan tsaiwa da muke a wannan dandali na kiyama. Fa yaqulu, sai Adam ya ce, lastu hunakum, wallahi ban kai wannan matsayin ba. Wa yadhkuru dhanbahu, sai ya ambaci laifin da yayi wa Allah madaukakin sarki. Fa yastahi, sai ya ji kunyar zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan ainihin wato hadisi za mu zo mu same shi a nan gaba in Allah ya so, inda munasaba za ta kama dangane da mas'ala dangane da bambance tsakanin ashafa'atul uzma da ashafa'atul kubra da ashafa'atul sughra da shafa'atun nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, irin darajojin da Allah ya ɗaukaki Annabi sallallahu alaihi wa sallama da su, waɗanda daga ciki akwai ceto da zai gagari dukkan annabawa su je wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya je wurin Allah domin ainihin wato gabatar da wannan ceto. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A nan za mu saurara insha Allahu ta'ala, saboda yadda lokaci ya taho, sai an zo karatu na gobe insha Allahu ta'ala. Sa'an nan za a ci gaba da tattaunawa dangane da wannan hadisa tsakanin Annabi Adam da mala'ikun Allah, yaya al'amari ya kasance wajen dokar da Allah ya sharɗanta musu cewa su yi sujuda ga wato annabi nashi Adamu da ya halitta. Da wannan
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى